Malam, menene hukuncin cin bashin banki domin fara kasuwanci? In ba ruwa a ci. Ɗazuma wani ya kira ni ya mun text, ban masa reply bai sake kira na haso biyu cewa ana bin sa bashin haya kuma an takura shi sai ya tashi, shi ko ba shi da hali. Sannan kuma wani ma yana bin sa bashi, shi ma ya sa shi a gaba. Shin zai iya zuwa ya ciyo bashin banki mai ruwa domin ya warware matsalar haya da matsalar bashi? To sai na ƙi bashi amsa, sai sake yo text, na ƙi bashi amsa. Sai a na uku sai na ce, sai na tura masa text, na ce masa in mutum yana cikin matsala baya shiga wata matsala da tafi ta girma. Yanzu rigima tsakaninku ne da mai bin ka bashi da mai bin ka haya. Idan ka ɗauko ruwa kuma, yanzu kuma ka buɗe rigima tsakaninka da Allah. To lokacin da ka buɗe rigima tsakaninka da Allah fa, ba za ka fita daga waccan ba, shi ma kuma mai ruwan yana bin ka ruwa, sannan kuma gashi ka saba Allah. Zaka ni bana baka shawara akan ka je ka ciyo kuɗin ruwa don ka ware waccan matsala, don matsalar ruwan ta fi matsalar wancan. Ka dai yi wani tunanin da wani lissafin, ka sake aunawa. Na tura masa addu'an Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace ka je kai ta wannan wurin, in kai isha, kai shafi'i da wutiri, duka rufe wani zauren hira da WhatsApp, Facebook, duk rufe su. Labaran duka, kowane labari rufe shi. Yanzu kai ba labarai, jin labarai ne a gaban ka ba.